Shugaban gwamnatin Jamus ya buƙaci Spain ta gaggauta shawo kan tarzoma baƙin haure a Ceuta. Amurka ta jibge baƙin haure a wasu ƙasashen Afirka huɗu. Cutar Ebola ta sake ta'azzara a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya buƙaci Spain ta gaggauta shawo kan tarzomar baƙin haure a tsibirin Ceuta bayan da mutane sama da 50,000 suka tsallaka ƙasar daga Morocco cikin kwana ɗaya, lamarin da ya jefa hukumomin yankin cikin mawuyacin hali. Merz ya ce kare iyakokin ƙungiyar Tarayyar Turai na da matuƙar mahimmanci wajen daƙile kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma buƙaci Morocco ta karɓi bakin hauren da suka tsallaka zuwa Ceuta cikin gaggawa. A halin da ake ciki, ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce Morocco ta nuna aniyarta da ta ci gaba da haɗin gwiwa da Spain wajen tabbatar da tsaron iyaka da kuma mayar da bakin haure zuwa ƙasarta. Gwamnatin Amurka ta jibge wasu bakin haure a ƙasashen Equatorial Guinea, Saliyo, Ghana da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a wani ɓangare na sabon shirin gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na tura bakin haure marasa takardun zama zuwa wasu ƙasashe da ba nasu na asali ba. Lauyoyin bakin hauren sun ce da dama daga cikin mutanen ba 'yan ƙasashen da aka tura su ba ne, lamarin da ya janyo caccaka daga wasu masu kare haƙƙin bil'adama. Sun kuma yi zargin cewa wasu daga cikin waɗanda aka kora sun fuskanci tsarewa na tsawon lokaci da cin zarafi bayan isar su ƙasashen da aka tura su. Rahotanni sun ce gwamnatin Trump na ƙara faɗaɗa matakan korar baƙin haure, inda take neman ƙasashen Afirka su karɓi mutanen da ba za ta iya mayar da su ƙasashensu na asali ba. Labarin na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya samun mu a tashar mu ta YouTube da shafinmu na Facebook har ma da shafinmu dw.com/hausa. Babbar kotun Burtaniya ta yi watsi da ƙarar da ƙungiyar Royal Mint Court Resident Association ta shigar tana ƙalubalantar amincewa da gwamnati ta baiwa China ta gina sabon babban ofishin jakadancinta a tsakiyar birnin London. Masu ƙara sun yi zargin cewa ofishin jakadancin na iya ƙara barazanar hare-haren ta'addanci da ba da damar sa ido kan masu adawa da gwamnatin China da ke Burtaniya. Sai dai kotun ta ce wato ba su gabatar da gamsassun hujjojin da ke nuna cewa haƙoƙinsu za su fuskanci barazana ba idan aka yi wannan gini. Inda idan aka kammala aikin, sabon ofishin zai kasance mafi girma da China ke da shi a harkar jakadanci a Burtaniya. Sai dai waɗanda suka shigar da ƙarar sun lashe takobin ɗaukaka shari'ar zuwa kotun kolin Burtaniya. Mahukuntan kiwon lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce adadin masu kamuwa da cutar Ebola ya haura 3,500 a larduna biyar na ƙasar, lamarin da ya zarce yawan waɗanda suka kamu a annobar da ta fi muni a tsakanin shekarun 2018 da 2020. Alkalima sun nuna cewa mutane 1,500 sun mutu kawo yanzu, yayin da annobar ke ci gaba da yaɗuwa musamman a lardin Ituri da ke gabashin ƙasar, yankin da ya jima yana fama da fitintunu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce har yanzu babu ingantacciyar allurar rigakafi ko maganin wata cutar ta Ebola da ya ɓulla a Congo, sai dai ana ci gaba da gwaje-gwaje domin samar da sabbin allurai na rigakafi da zumar daƙile yaduwar cutar. To ƙarshen labaran kenan, mu koma wurin Binta Zurmi.
An gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kura da ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a je a jamhuriyar Nijar. A ɗazu-ɗazun nan ne aka kammala zaman majalisar mashawarta ta ƙasa. Za a ji waina da suka toya a fagen shirye-shirye, kuma muna ɗauke da shirinmu na lafiya jari da kuma shirin darasin rayuwa. Kafin mu je ga jigon wannan yammaci, bari mu duba halin da ake ciki a ƙasar Spain bayan kwararar dubban baƙin haure. Ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani bayan da baƙin haure suka tayar da tarzoma akan iyakar ƙasar Spain, inda dubban matasa suka taru domin yunƙurin tsallakawa zuwa Turai, abin da ya sa 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye da motar feshin ruwa domin tarwatsa su. Abdurrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Majiyar 'yan sanda ta ce dubban bakin hauren sun ci gaba da isa a yankin na Ceuta na Spain har a safiyar yau Juma'a.
Hakan ya faru ne saboda jita-jitar da aka riƙa yadawa a kan shafukan sada zumunta game da buɗe iyakar da ke tsakanin Morocco da Ceuta, abin da ya haifar da rudani mummuna wanda ya sa jami'an tsaro suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa dandazon bakin hauren. Kedira ɗan asalin ƙasar Morocco ne kuma yana daga cikin bakin hauren.
No,
Na zo ne don neman makoma ta gari. Ina aiki a ƙasata a matsayin mai hidima a wani gidan abinci, amma albashin da nake samu baya isa na, domin ina kula da iyayena, kuma ina da 'ya mace, dole ne in samu damarmaki mafi kyau. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana damuwarsa game da kutsen na bakin haure wanda ya ce keta hakkin mallakar yankin Spain ne, kuma ya zargi 'yan mafiya da laifin yaɗa jita-jitar cewa an buɗe kan iyakar.
Decirle a los ceutíes que toda España está con ellos. Toda España está con ellos. Y en consecuencia, el gobierno de España.
Ina son na gaya wa mazauna Ceuta cewa duk Spain tana tare da su. Muna sane da damuwar da suke ciki. Ceuta birni ne na Spain, kuma abin da ya faru jiya ya cancanci duk tsawatawarmu tare da ƙin amincewa da kuma yin Allah wadai ga waɗanda suka baza jita-jitar da ta janyo mana ambaliya ta 'yanci rani. Yanzu haka muna akan ɗaukar matakai.
Y lo sucedido en el día de ayer merece todo nuestro reproche.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Spain ta sanar da tura jami'an tsaron farar hula da 'yan sanda nan take, ciki har da sojojin ninkaya da jiragen ruwa da jiragen sama marasa matuƙa domin yin sintiri a kan iyakar. Kawo yanzu ƙasashe da dama na Turai na mayar da martani a game da wannan mummunan rikici na ƙaura. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi kira ga Spain kada ta bari baƙin haure waɗanda ba su cikin ƙa'ida su shiga nahiyar Turai. Sannan ya buƙaci da a sake mayar da 'yanci ranin zuwa Morocco. Ƙasar Italiya ta ce za ta rufe yankin biza na Schengen da Spain, shawarar da Finland da kuma Denmark suka goyi baya, yayin da Birtaniya ta ce ta kaɗu da abin da ke faruwa. Joseph Idle shine ministan kuɗi na Birtaniya.
We've never seen scenes like this before. What it shows is that illegal immigration is an international problem.
A da ba mu taɓa ganin irin wannan yanayi ba. Shige da fice ba bisa ƙa'ida ba matsala ce ba ta ƙasa ɗaya ba, abu ne da ya shafi ƙasashe da yawa. Muna aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen a faɗin duniya don ƙoƙarin magance waɗannan miyagu masu fataucin mutane.
46,000 illegal
Wannan rikicin ƙaura ya yi kama da wanda ya faru a shekara ta 2021 lokacin da dubban mutane suka ƙetare kan iyaka bayan sassauci a kan iyakar da hukumomin Rabat suka yi saboda takaddamar diplomasiya da ke tsakaninsu da Spain. A watan Mayu na shekara ta 2021, sama da bakin haure 10,000 ne suka isa Ceuta daga Morocco cikin kwanaki 2 kacal.
To an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton, yanzu kuma sai jigon wannan yammaci. Gwamnatin Ghana ta amince da ƙara wa'adin zangon mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 4 zuwa 5 bayan kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar, kamar yadda ministan shari'a Dominic Ayine ya tabbatar. Labarin wanda ya mamaye dukkanin shafukan jaridun ƙasar tun bayan sanarwar Attorney General ɗin. Daga Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
A bitan kan yin sauyi ko kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin Ghana dai, gwamnati ta goyi bayan manyan sauye-sauye da suka hada da tsawaita wa'adin shugaban kasa zuwa shekara 5 maimakon shekaru 4, haka da ƙara yawan kujerun majalisar dokoki zuwa kujeru 300 daga 275, zaɓen MMDCEs ko kuwa shugabannin ƙananan hukumomi da na gundumomi ta hanyar zaɓen jama'a maimakon shugaban kasa ya naɗa su, da kuma ƙayyade adadin ministocin gwamnati zuwa ba fiye da 60 ba, wanda kuma Attorney General Dominic Ayine ya bayyana cewa gwamnati ta amince da shawarwarin kwamitin ne bisa wasu sharuɗa.
The government has accepted a recommendation to extend the term.
Ce gwamnati ta amince da shawarwarin tsawaita wa'adin mulkin daga shekara 4 zuwa 5 tare da wa'adin 'yan majalisar dokoki a bisa tunanin yadda zai iya wanzuwa a aikatance, domin bisa tsarin mulkin na yanzu shirin miƙa mulki daga wannan zuwa wancan gwamnati ne ke wawashe shekarar farko, kuma batun zaɓe ya wawashe shekarar ƙarshe. Don haka wa'adin mulkin shekaru 5 ya fi dacewa wajen samar da isasshen lokaci don tsarawa Aiwatarwa da tantance manufofin gwamnati.
And assessment of government policy.
Haka kuma cikin shawarwarin da gwamnatin ta amince da su akwai batun rage mafi ƙarancin shekarun cancantar shiga takarar shugabancin ƙasar daga shekara 40 zuwa 35, kuma jama'a ke bayyana ra'ayoyi a kai.
Mai magana Atiku ɗan Yarbawa Barbarejo. Ɓangaren da aka ba wa matasa dama daga shekara 35 kuma za ka fito takara, wannan gaskiya abun alfahari ne, muna yabawa kuma mun ji daɗi, ba 'yan 60 saba'una ba.
Mai magana Zaradini Filasu. To, a zahirin gaskiya abu ne mai kyau, musamman wajen rage shekaru daga 40 zuwa 35. Hakan zai ba wa matasa dama sosai wajen kawo ci gaba, musamman a ɓangaren siyasar ƙasar Ghana.
Sai dai kasancewar waɗannan shawarwari na daga cikin tsare-tsaren sake duba kundin tsarin mulkin Ghana, kuma za su buƙaci matakan doka da suka dace kafin su fara aiki. Lawyer Muhammad Kabir ya amsa tambayar shin waɗanne matakan doka ake buƙata kenan don gudanar da waɗannan sauye-sauyen.
Idan an yi sauye-sauye, akwai hanyoyi da yake ana bi. Wannan sauye-sauye kashi biyu ne. Kashi na farko ana ce musu entrenched provisions. Kashi na biyu ana ce musu non-entrenched provisions. Ma'ana entrenched provisions su ne dokoki wanda suke cikin wannan lambobi na doka, ba sauƙi ba ne ake yin sa sai mutanen ƙasa baki ɗaya sun kada kuri'a a yi wannan sakiyan. Wanda ya zama non-entrenched provisions su ne wanda yake ba sai 'yan ƙasa duka baki ɗaya ba, wannan 'yan majalisa su ne suke zama su kada wannan kuri'a.
Haka kuma dai gwamnati ta amince da shawarar baiwa 'yan ƙasa 'yan shaidar ƙasashe biyu, dual citizens, damar zama 'yan majalisar dokoki tare da riƙe sauran manyan mukaman gwamnati. Kuma duk waɗannan shawarwari za su fara aiwatuwa ne ta hanyar kuri'ar raba gaddama domin tabbatar da cewa jama'a sun amince da su kafin a yi gyaran a kundin tsarin mulkin Ghana na shekarar 1992. A ɓangaren shari'a, babban alkalin kotun koli zai yi wa'adi guda ɗaya ne na tsawon shekaru 10 wanda ba za a iya sabunta shi ba, ko kuma har sai ya kai shekarun ritaya na dole, wato shekaru 70, duk wanda ya zo a farko. Da ƙarshe dai babban lauyan ƙasan ya ce gwamnati na da aniyar gudanar da ƙuri'ar raba gardamar tare da zaɓen shugabannin majalisun gundumomi na shekarar 2027 domin rage kuɗaɗen gudanarwa, tare da sa ran sakamakon duka biyun za su kasance a shirye nan da Oktoban 2026. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To akan wannan batu ne daga nan Bonn na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, inda ya fara da bayyana yadda yake kallon wannan mataki na kwaskwara kundin tsarin mulki a Ghana.
Ita wannan ba abin mamaki ba ne ba, tunda kowace ƙasa tana da irin ƙalubalen da ke cikita, tana da kuma abubuwan da take gani su ne manyan muradunta. Sai dai ba nan gizo ke sakar ba, ba ni tsammanin abin da mutum ya iya kasa yi a shekara 4 zai iya yin shi a shekara 5. Kuma idan ba ya hankali ba, daga mai ta shekara wannan lokaci adadi wa'adi na shekara 5, wani ma na iya zuwa wata rana in ya sha giyan shi na mulki, ya tatil da mulki, ya mulki, ya ce to yanzu a koma ma shekara 8 mana.
Sau tari shugabanni a Afirka na gudanar da irin waɗannan gyare-gyaren, amma sun fi karkata wajen ba su damar ci gaba da zama akan karagar mulki, ko da ko da farko ba su nuna yin buƙatar yin haka ba. Ta yaya al'umma za su gaskata ƙudurorin shugabanninsu?
Gaskatawar ƙudurorin shugabanni zai yiwu ne kawai idan akwai halacci na shugabanci tun farko kenan, tun gini dan zane. Dole duk shugaban da yake da matsala na halacci a shugabancin mutane, to babu yarda da amincewa daga waɗanda ake mulki. Saboda haka idan ana son hanya ta farko shine ya zamana akwai halacci samun shugabancin ƙasa, sannan kuma baya ga samun halaccin kuma ya kasance ana taimakawa ci gaban ƙasar da kuma tunkarar matsalolin da suke addabar mutanen ƙasa.
Farfesa, shugaban ƙasar Ghana ya ce babu shi a cikin shugabannin da za su ci moriyar wannan gyara da aka yi. Me za ka iya cewa?
Ai duk da baya cikin, to ya kamata ya watsi da wannan. Idan wasu, ai misali an ga yanayin misali lokacin Senegal, lokacin Macky Sall da masu kama rage ma wa'adin. Saboda haka bai kamata a lokacin da yake yana cikin waɗanda ake gani suna da kima a wajen halacci na shugabanci, ya zama na kuma a ce a lokacin shi ne za a ɗauki wani mataki wajen ƙara tsawon Lokacin da shugabanni za su mulki ƙasa babu dalili.
Farfesa, wannan sauyi na neman ya ci gaba da kara da ƙasashen Afirka. A baya kai maganar Senegal, Uganda da Kamaru, an yi kuma a Niger, mun gani a Gini da Cote d'Ivoire. Wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka domin ganin babu wani shugaba da zai zo ya sauya abin da aka tsara a baya?
Ai abin da zai iya kawo wannan tsari kawai shine idan mutanen da ake wa mulki a ƙasashen na Afirka, ranar da suka farka suka ce sun gaji, sun gaji da mulkin kama karya, sun gaji da tsarin shugabanci na danniya, tsarin shugabancin da bai iya magance matsalar tsaronsu, bai magance matsalar talauci, bai magance matsalar ayyuka na ci gaba na ayyukan gona da ayyuka na lafiya da abin da ya shafi ilimi. To idan jama'a suka ce sun gaji, a wannan rana ne talakawa suka tumbuɗi, to ina ganin cewa wannan tsari zai zo ƙarshe, kuma kila za a canza ma taswirar siyasan wannan nahiya, zai canza, wanda kuma fatan duk mai son adalci da 'yanci yake da shi kenan a wannan nahiya.
Shin Farfesa, idan aka ci gaba da tafiya a haka, ko wani shugaban ƙasa ya zo ya yi nashi gyaran, wannan hanya ce da za ta ciyar da dimokuraɗiyya gaba?
Ai maimakon dimokuraɗiyya ta ci gaba, sai dai ta ci gaba da samun naƙasu, domin duk lokacin da ake mulki ko na sai mutu ka raba, ko kuma sai wane jikan wane, ko kuma sai abin da wanda yake kan kujera ya ga dama, sai wanda ya zaɓa, sai wanda ya bashi halacci shine zai zama yana mulki, ba tare da la'akari da muradun mutane ba, ba tare da la'akari da haɗurran da ke tattare da gazawa ce, alama ce ta gazawar shi a matsayin shugaba da kuma gazawar tsarin da ake gudanarwa na shugabanci a waɗannan ƙasashe.
Tukur Abdulkadir kenan, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi gwamnonin ƙasar akan salon shugabanci da ma yadda suka koma rige-rigen gina gada ta zamani maimakon yaƙi da talauci da ya addabi mafi akasarin al'umma. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauki da ƙarin bayani. Tuma da fatan za a yi mana afuwa da kutsen na'ura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi gwamnonin ƙasar a kan salon shugabanci da ma yadda suka koma rige-rigen gina gada ta zamani maimakon yaƙi da talauci da ya addabi mafi akasarin al'umma. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauki da ƙarin bayani.
Shugaban da ke ganawa da wasu sarakunan ƙabilar ta Yarbawa dai bai ɓoye ɓacin ransa ba bisa yadda mafi yawan gwamnoni suka koma zuwa ginin gada ta zamani a maimakon yaƙi da talauci da taimakawa 'yan ƙasa da ke cikin halin babu.
You have governed before.
Kai kayan mulki a baya a matsayinka na gwamna, kana buƙatar taimaka mana magana da wasu cikin gwamnonin nan. A yau tattalin arziki na tafiya daidai, kuma kuɗin da nake tura a jihohi ya kai kusan ninki 4 zuwa 5 na abin da muka gani a lokacin muna gwamnoni. Yanzu ba mai rance na kuɗi wajen biyan albashi ko kuma 'yan fansho. Ya kamata su ƙara azama maimakon ginin gadoji na zamani inda ma ba motocin. Kamata yi su karkatar da kuɗaɗen zuwa ginin hanyoyin ƙauye ta yadda za su inganta rayuwar al'umma da ma baiwa jami'an tsaron damar kaiwa inda ake da matsala ta tsaro. Ƙalubalen na da girman gaske kuma aikin ba ƙarami ne ba.
It's not an easy job.
Can cikin lissafi na kuɗaɗe ko shiga da birnin na kai tsakanin naira miliyan 15,000 zuwa miliyan 30,000, adadin da ke iya ginin azuzuwan makarantu kusan 3,000 ko kuma shaka tafi 330 ayyukan da ke a jihohin. Ko cikin batu na yaƙi da talauci ma dai, sabuwar gada na iya samar da jarin ƙalla naira 500,000 ga masu gidaje miliyan 1 har guda shida. To sai dai kuma gwamnoni 31 cikin 36 da ke a tarayyar Najeriya da yana ƙarshen ikon jam'iyyar APC ta Tinubu. Sanata Abu Ibrahim da na zama jigon jam'iyyar da kuma ya ce abin da ke faruwa cikin jihohin yanzu ya wuce da sani na shugaba Bola Tinubu.
Yadda president yake cikin constitution, tsarin mulki, har gwamnati cikin tsarin mulki, yadda yake da National Assembly, su suna da majalisu na jihohi wanda za su kai budget nasu su ba su approval. So president ba yadda zai iyaka da influence nasu. Kila a ce party ta hada da gwamnonin jam'iyya a zanna a magana a samu inda ya kamata a yi.
Kuma ta ina ake shirin abi da nufin saɓulewan nan da ke aka. Sannan hankali dai so na zuciyar gwamnonin na iya shafa farin jinin jam'iyyar a tsakanin miliyoyin ƙasa da ke zaman jiran tasirin manufofi na tattalin arziki na gwamnatin. To sai dai kuma da kamar wuya gwamnonin su ɗauki shawarar ta Tinubu a cikin tsarin da ya kalli shugaban hawa sahun gaba ayyukan da ke kama da ƙoƙarin cika aljihu.
A faɗar Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin batu na mulki da siyasa.
Shugaban ƙasa Tinubu ai ba shi da bakin magana idan gwamnoni suna yin gadoji. Su nasu ma da sauƙi, wataƙila sai da suka sa gadojin a budget sannan aka zo ake kashe kuɗin gadojin a nan. Shi da ya kwashi triliyan 18 ce kawai abu teku da titi, ya kwashi wasu ya ce a tafi daga Badagry a nemi Sokoto da titi, ba tare da an sa su a cikin tsarin kasafin kuɗi ba, ba tare da an kai majalisa ba, ba tare da an kawo 'yan kwangilan da suke da sha'awa sun ba da ƙididdigar kuɗaɗensu ba. Shi ya yanke kuɗi da shi da ɗan kwangilansa. Duk abin da za ka iya faɗa na kashe mu raba, alamunsu sun nuna a wannan. To yanzu dan zaɓe ya zo zai iya ɗaga baki ya ce su gwamnoni me yasa suke nasu.
Abuja da yana tsakanin alamun tasirin zara tallafin da ƙara haraji a rayuwar ta ƙasar da kila fuskantar fushi na zuciya mai tsuma.